Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Babban ɗan kasuwan Afirka, haka zalika babban mai kuɗin Najeriya kuma babban mai kuɗin Afirkan baki ɗaya, ya kai koke wajen ganin cewa lallai babu shakka akwai waɗansu kuɗi da yake kiyasin za su kai kimanin naira biliyan 3 da kuma miliyan 4, wanda ya tabbatar da cewa yanzu haka sun dulmiye a babban bankin Najeriya, wanda ya tabbatarwa da Bola Ahmed Tinubu faruwar hakan. Wanda nan take Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar mai da cewa zai ɗau mataki a dangane da wannan lamari da ya faru. Yanayin yadda dole sai an lalubo mai inda kuɗinsa suka shiga. Yayin da muka gane kan gane irin abin da yake faruwa a dangane da yanayin yadda Najeriya take ciki, yanayin yadda talakawa suke cikin wani hali wanda su ma suke buƙatar da a taimaka masu, wanda suke ta ƙwalla ƙara haɗe da ihu da kururuwa, amma har yanzu kiran bai je kunnen Bola Ahmed Tinubu mun ga ya ɗau wani makami wanda zai kawo ƙarshen wannan abubuwa da suke faruwa ba. Lalle babu shakka sai da kiran shi kansa babban mai kuɗin na Najeriya, wato Aliko Dangote, kira ɗaya ya ƙwalla wa Bola Ahmed Tinubu, nan take kiran ya je wa Bola Ahmed Tinubu. Wannan ya jawo cece kuce a wajajen al'umma wanda suke tunani da ganin cewa ai rayuwar talakawan Najeriya ba a bakin komai take ba, amma da mai kuɗi ɗaya ya yi magana, ko da a ce maganar wacce bata kai a saurara ba ce, dole ne sai an saurare ta. Lalle babu shakka wannan kalubale-kalubalen suna bibiyar Tinubu, sai dai yanzu haka a wata mahangar mun hango wani sabon al'amari. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Hakika wannan lamari ya ba wa mutane mamaki ta yadda talakawa suke ta ƙwalla ihu da kururuwa irin ta yunwa da bala'in rayuwa da aka tsinci kai a yau da kullum, musamman a jihohin da suke ɓangaren arewacin Najeriya, wanda ake ganin cewa an rasa inda za a sa kai. Uwa da 'ya'ya, uba da 'ya'ya, wanda ake ganin cewa abinci yana yi wa baki wahalar samu. Lalle babu shakka a wannan lokaci lokaci ne na ɗakwance uwar kwance. Yayin da mutane suka ga hakan ya yi yawa, suka fara kira ga gwamnatin Najeriya ta hanyoyi daban-daban, mawaƙa ta hanyar yin waƙa, marubuta ta hanyar rubutu, 'yan fim ta hanyar yin fim, masu zanga-zanga ta hanyar yin zanga-zanga, duk dai abin da ka san kana yi sai ka tura sako ta cikinsa wanda zai tabbatarwa da shugaba Tinubu ga irin halin da ake ciki. Sai dai har muryar talakawan Najeriya ta kusa dishewa a dangane da kai koken da kuma karar da ake kwallawa din akan cewa Bola Tinubu zai jiyo kururuwar da zaki ya biyo mutane zai cinye su, wanda shi kaɗai ne mai maganin da zai iya yayyafawa zakin akan ya tsaya. Wanda kuma har yanzu Bola Tinubu ya toshe kunnensa ya ƙi saurarar wannan kururuwa da bayan Allah da zakin ya biyo suke yi. Wanda sai a wani lokaci guda ɗaya wanda zakin ya biyo wata damusa wacce take ta ɓangaren Bola Ahmed Tinubu ce, nan take Bola Ahmed Tinubu ya jiyo irin ƙarar da shi wannan damusa yake yi da zakin ya biyo shi, nan take ya amsa mai kokensa kuma zai share mai kukansa wajen ganin cewa damusan bai samu ya laƙume shi ko kuma ya raunata shi ko ya mai illa ta wani ɓangare na harkokinsa na yau da kullum ba. Wane ne damusan ne? Damusan shine nan Dangote. Dangote shine nan damusa a cikin wannan lamari, duba da yanayin yadda ya kasance shi ma mai kuɗi ne. Kaga kenan ba za a kira shi da irin sashin mutane da kuma zaki ba, za a kira shi damusa da kuma zaki. Duba da yanayin yadda ake hangen ƙarfinsu ba zai zo ɗaya ba, amma dai muna ganin cewa ita ma damusa tana da nata ƙarfin. To akan haka za mu kirawo bankin Najeriya da ya cinye mai kuɗi da kuma shi Dangoten ta cewa shine nan damusa, bankin Najeriya zaki. To akan haka yanzu kuma ya kai wa sarkin dawan gabaki ɗaya ƙorafi wajen ganin cewa an fito mai da haƙƙinsa, wanda kuma ya amsa mai da cewa haƙiƙa haƙƙinsa zai fito. A wannan lokaci mutane, menene kuke sa rai kuma menene kuke tunani a dangane da rayuwarku da kuma makomarku talakawa wanda kuke ta ƙwalla ihu har yanzu ba a jiyo ƙarar ihun naku ba?